Idan ka shiga garin abokan gaba, sai ka ji tsoron za a iya kashe ka, ko wani yana binka yana neman ranka, to ka karanta wannan aya, da yardar Allah ba ma zai ganka ba. Al-Imamul Qurtubi bai ya faɗa ƙarƙashin wannan ayar, sai ce ni da kaina wannan abun ya same ni. Yace ana yaƙi, sai na faɗa a cikin garin da ake cikin yaƙi, kawai sai ga wani ya biyo ni da doki da takobi a zare ya yiwo kaina. Yace kawai sai na karanta wannan aya. Yace wallahi haka ya zo, ina ganin shi ya zo ya goge ni ya wuce, yana ta neman ina nake har ya gama, ni kuma ina tsaye ina ganin ikon Allah. Wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, saboda wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Alqur'ani ya kai a nemi taimakon Allah da shi. In ka ce ya Allah, don alqur'ani ka ɗora ni akan wane da shi kuma yake neman zalunta ta, alƙur'ani sai ya nuna maka cewa da gaske daga Allah yake. Ko kuma ka ɗauki wata aya ta alƙur'ani ka karanta, to Allah baya bai wa mutane kunya akan alƙur'ani, saboda waɗanda ba su yi imani da shi ba ma, Allah ya san Yahudawa in annabi ya zo ba za su yi imani da shi ba tun a da, don ya san gaibu, amma da suka yi amfani da